Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sunana Maryam kuma barkanku da zuwa Matop. A yau insha Allahu za mu duba yanda za a yi rijista a start.io. Start.io website ne da yake ba da ads a mutum ya sa a application ɗin shi, yanda idan ya samu mutane da yawa suka yi downloading application ɗin shi, za ya samu kuɗi da yawa. So da farko dai, idan mutum ya tashi zai je browser ɗin shi, idan ya je browser ɗin shi sai ya yi searching start.io, sai ya yi searching. To idan mutum ya yi searching kuma, kamar yadda kuke gani, ga yadda website ɗin yake. Na sa start, start.io. So daga nan sai mutum ya latsa get started ɗin nan. So sai mutum ya zaɓa da me zai yi create account. Shin zai yi creating account da GitHub? Shi GitHub wuri ne da ake coding application. To amma tunda ku mu kun ga ba coding muke ba, yanzu za mu yi creating account da Google ko kuma mu creating, mu sa email ɗinmu, mu sa password. So yanzu da abin ya mana sauƙi, zan latsa Google account. Shi ne aka ce man, "Are you sure by clicking continue you agree to Start.io user agreement and privacy policy?" Zan sa continue, na yadda kenan. Kana iya karanta privacy policy. So yanzu zan ɗauki email inda nake so in buɗe application, in yi create account ɗin da shi. Gashi nan na ɗauka, yana loading. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na buɗe wannan. Na yi create account a start.io. Nan sun kawo man ne inda zan yi adding new app. So tunda already mun riga mun yi application ɗinmu, let's say mun sa shi a Play Store. So mutum zai je Play Store ya ɗauko link ɗin application ɗin ya zo ya sanya. Bari ku gani, bari in je Play Store in nemo link ɗin application ɗina. So Play Store yau server su tana da ɗan mishkila. Bari mu koma. To kun ga idan mutum ya riga ya sa app ɗin shi a Play Store, zai latsa nan inda aka sa app URL ya yi pasting link ɗin. So idan kuma mutum bai yi publishing ba, zai sa click here ya latsa. Idan ya latsa, sai ya sa sunan application ɗin, ya latsa Android. Let's say bari in sa sunan application ɗin, in sa Hello World misali. Ga Android nan na yi selected saboda Android application ne. Ga shi nan, shine aka ce application ɗinka ka yi shi ne don yara koko. So idan ka yi shi ne don yara, ka sa yes. Saboda me? Saboda su san irin ads ɗin da za su sanya musu. Idan baka yi shi ne don yara ba, no. Ni saboda ban yi shi ne don yara ba, zan sa add app. To kun gani, ga application ɗina nan na yi adding successfully. Yanzu sai in yi copying wannan in je in sanya shi ga application ɗina wanda ban riga na yi publishing ba a Play Store. So yanzu za mu duba wannan ɗin. The first menu nan shine analytics, sorry. So kun gani, ga revenue ɗinka nan, kuɗin da ka tara shine wannan na saman na farko. Impression, shi mutum nawa ya ga ads ɗin. Sai clicks, mutum nawa ya clicking ads ɗin. CTR shi ma percentage ne na clicking ads ɗin da aka yi da impression ɗin. ECPM shi kuma ana ɗaukar revenue ne divided by impression ɗin da aka samu. So idan aka yi dividing ɗin shi, shine yake ake baka ECU. Amma dai in zaka duba kuɗinka, revenue ɗin nan shine yawan kuɗin da ka samu a sati mostly yake, saboda kun ga nan daga sama an sa June 20, 2022 to, okay, sorry. Yawa, kun ga nan na rana ɗaya ne. Idan ka duba ga na sati ɗaya ne, in ka sa shi ma zaka ga revenue ɗinka. Idan ka sa na kwana 7, na 30 days, shi ma zaka ga revenue ɗinka. Idan this month ka sa shi ma zaka ga revenue ɗinka. Idan ka sa last 90 days, shi ma duka zaka ga revenue ɗinka, nawa application ɗin ya tara maka. Sannan idan ka zo daga nan ƙasa, Performance measurement, za a gaya maka daily abin da kake samu, monthly da weekly ga abin da kake samu. Nan kuma top apps and sites, shin applications ɗin da suka fi kawo maka kuɗi su ne nan daga nan ƙasa ɗin za ka gani. Nan kuma top countries, shin 'yan wace ƙasa ne suka fi using da application ɗinka har application ɗin yake kawo maka kuɗi. Nan ga shi nan ad type, wane kala ad ne, saboda ads ɗin kala kala ne. Idan muka je sawa can, kamar last video da na yi, za ku ga akwai banner ads, akwai reward ads, to akwai suna dai da yawa gaskiya. So za ku gani nan wurin ku ga wane ad type ne ya fi kawo maka kuɗi. Ga su nan dai duka da device type, wace kala waya ne suka fi amfani da ita su users ɗin da suka installing application ɗin. Ga time menene comparison, shi ma za a haɗi maka lokacin da suka fi amfani da shi. Idan ka zo na biyu shine my apps. Idan muka latsa shi za ku ga application ɗin da na yi adding, gashi nan wurin wanda na sa hello world. To ko apps nawa ka yi adding duka za su fito nan. Idan ka zo na uku shine payment. Idan ka tashi sai ka latsa report. So nan payment shi nawa suka zo maka earnings, nan kuma transaction nawa aka turo maka su. Shi wannan application ɗin, sorry, website ɗin, idan ka tara kuɗinka $50 ne minimum threshold ɗinsu. So kuma ana tura maka shi ne a bank account ɗinka. Saboda haka idan ka tashi sai ka je settings, sorry, ba settings ba. Ok, bari dai in gama nuna muku wannan. Kun ga yanzu nan ga earnings, za a nuna maka earnings ɗinka. Nan kuma transaction, idan ka je za ka ga sau nawa mutum ya fidda kuɗi. So kun gani idan kana so, bari mu ga wannan custom report updates ɗin da suke mana. To bai latsa ba, kai ɓata mana lokaci. Nan ga referral program, idan ka kawo wani ya yi wannan ya register, akwai referral link da suke badawa. Idan ka yi inviting friends, za in sa invite friends ɗin. To kun gani idan ka inviting friends sannan ya yi joining, da ya yi joining after 3 months nawa za ka samu? So kun ga idan ya samu 50 to $499 za ka samu 10%. Idan ya samu $500 to $4,999 za ka samu 15%. Idan ya samu $6,000 to $25,000 za ka samu 20%. So haka abin yake. Ga referral link ɗinka nan daga, ok, referral link ɗin sai ka sa, kana iya ka sa email ɗinka in kana son ka ɗauke shi. In ka sa email ɗinka za su tura maka shi ta can. To idan suka tura maka sai ka ɗauka ka ba ma wanda kake so ka ba ma. So idan muka dawo, let's say bari mu koma analytics ɗin nan. Bari in maida shi desktop site. Yawwa, to kun ga account nan daga sama nan cikin baƙin nan ga account ɗin da aka latsa, to sai nan zan latsa account. So har yanzu dai ya ƙi latsuwa, bari mu ga. Bari mu koma ta nan in gani. Yau ga payment. Sorry, ga abin da ya hana shi latsuwa nan wurin. Sun bani welcome to publisher kaza da kaza. Yawwa, sai mutum ya zo payment. Idan ka zo payment sai ka latsa settings. Idan ka latsa settings sai ka so har yanzu ba su kawo shi ba tukuna. Yau me ke damun sites ɗin nan? Na Play Store ma haka. To kun ga ga my account nan wurin na je da nake so in ta latsa shi. So za ka je my account, idan ka je my account sai ka ida kai filling duka informations ɗinka da kake abu inda waɗanda baka ida sawa ba. Hada website in kana da shi duka da sauransu da phone number da sai ka sanya kai saving. So idan ka yi saving daga nan sai ka je Yana bani aiki wo. To, sai ɗin ya ƙi latsuwa. So daga nan dai yanzu za mu gani idan ma bai je, bari in muku bayani. Sai ka je set payment. Idan ka je payment, bayan ka maida shi desktop view ko kuma desktop site. To idan ka je payment, sai ka latsa settings. Idan ka latsa settings, za su baka inda za ka sa account details ɗinka gaba ɗaya. So da lokacin revenue ya yawa, akwai kuma tax form da zaka cike na cewa kai ba ɗan America ba ne ba. So da lokacin in kuɗinka sun kai $50, ranar da suka kai $50 za su yi counting 30 days, saboda suna payment ne after net 30 days, net 30. So after 30 days ɗin za su turo maka kuɗinka a bankin ka, za ka ga alert daga gare su insha Allah. Na yi receiving, na fidda sau biyu, yanzu ina jiran fiddawa na uku in Allah ya yarda. Wannan abu dai ya ƙi yadda in nuna muku.